بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا نبي الله، السلام عليك يا خاتم النبيين والمرسلين. Yawa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman na Maulidin Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda kamar kullum muna tare da Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Harun Abdulsalam, wanda insha Allah kamar yadda ya albarkaci shirin a baya, insha Allah yau ma gafata malam zai dora daga gunda muka tsaya a ranar Laraba da ta gabata. To insha Allah ku kasance tare da mu. Allah shi gafarta malam, barka da warhaka.
Barka.
Masha Allah.
Ahlan wa sahlan.
To masha Allah. Allah gafarta, kamar yadda muka alkawarta wa masu kallo cewa za mu ɗora shirin daga gun da muka tsaya, kamar yadda aka ɗauko cewa manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam kasancewar safiyayyen halitta, kuma yana da waɗansu khususiyat, waɗansu abubuwan da ya keɓanta da su, wanda har al'ummar aka keɓance ta da su da sauransu. To insha Allah sai mu ɗora daga gun da muka tsaya domin ya zamanto an fa'idantu. Allah ya saka alkhairi.
Insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد
المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Ahmad, kamar yadda kuka gabatar, muna bayani game da abin da ya shahi wannan munasaba na Maulidin Manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma muna ƙoƙarin bayyanar da kasantuwan shi wannan manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam shine fiyayyen halitta wanda Allah subhanahu wataala ya zaɓa akan dukkan halittu.
haka gabatar,
Kuma mun yi ishara kan cewa wannan fifikon da Allah subhanahu wataala ya ba manzo sallallahu alaihi wa sallam wani fifiko ne wanda yake ba ya zo ba ne haka nan ba tare da wani cancanta ba. A bisa kan cancanta ne, kuma a bisa kan khususiyat inda shi manzo sallallahu alaihi wasallam, wato abubuwan da yake banta da su a cikin halittu wanda wani bai da wannan ban da shi. To wannan kuma yake nuna mana lallai Allah subhanahu wataala baya yin abubuwa sai akan hikima.
Haka yake.
To inda kaga Allah subhanahu wataala ya yi ma wani baiwa ko ya masa wani falala ko ya ɗaukaka shi ko ya fifita shi, to za ka samu akan asasan cancanta ne. Akwai abubuwan da yake tattare da shi wanda ya ahala shi ya zamanto ya samu wannan matsayi a wurin Allah subhanahu wataala. To haka za mu ga kasantuwan annabawan Allah subhanahu wataala sun fi kowa khususiyat a cikin halittun Allah subhanahu wataala na tsarkin zuciya da kuma kyawun ɗabi'u da kuma ilimi da yaƙini da tsoron Allah subhanahu wataala. Wannan yasa Allah subhanahu wataala ya zaɓe su cikin halittunsa kuma ya maida su su ne waɗanda za su zamanto wasita tsakanin Allah subhanahu wataala da bayan shi.
Sauran bayi. Na'am.
To haka ne idan muka duba shi manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin annabawan kansu da manzanni, Allah subhanahu wataala ya fifita shi. Ya fifita shi akan manzanni, ya fifita shi akan ulul azm daga cikin ma manzanni. Saboda khususiyat ɗin da yake ɗauke da su wanda kuma su wannan sauran manzanni ba su da shi. Saboda haka akan asasan cancanta ne. A zaman da ya gabata mun ishara kan cewa akwai khususiyat masu muhimmanci sosan gaske wanda Alkur'ani ya ishara kansu da ma hadisan manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Alaihi wasallam.
Kuma mun nuna cewa Allah subhanahu wataala ya ayyada manzo sallallahu alaihi wa sallam, ya taimake shi akan saha a majaloli daban-daban wurin isar da wannan sako da kuma kai shi zuwa ga nasara. Amma kuma banda wannan wanda yake shine dama asasi, ba wani abin da mutum zai iya yi sai da taimakon Allah subhanahu wataala, sai da ta'ayidi na Allah subhanahu wataala.
To banda wannan za mu iya ganin shi akwai wasu awamil wanda sun taimaka sosan gaske. Mafi muhimmancin su mun ce kyawun ɗabi'un shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda mun san cewa a wani lokaci a babin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto maganan hujja ne ake yi, kuma hujja na hankali, kuma hujja wanda yake na naƙal.
Ƙwarai kuwa. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Haka. Haka.
To za ka samu cewa akwai da yawa wanda sun tasirantu da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ba su ma buƙaci wannan ihtijajin ba na ilimi domin ya zamanto su iya tabbatar da gaskiyan shi da kuma gaskiyan abin da ya zo da shi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahu akbar. Kawai abin da suka gani daga gare shi kawai suka gamsu.
Na'am, suka gamsu.
Mm.
To kaga irin wannan kuma irin wannan tabligin, irin wannan isar da saƙo shine a'imma alaihimussalam da manzo sallallahu alaihi wasallam suka buƙaci zamanto musulmi sun yi iltizami da shi.
Ƙwarai kuwa. Mm. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A aikace.
Kan ya zamanto aikinsu ya nuna su wane ne, ba faɗi da baki ba kaɗai.
Mm. Na'am, ba faɗi da baki kaɗai ba.
Ya zamanto aikinsu ya tabbatar da imaninsu da abin da suke ɗauke da shi.
Mm. Na'am.
Saboda galiban mutane suke tambayan kansu, in har kana faɗin abu kana rerawa da bakinka cewa kai musulmi ne, kai mumini ne, kai wane ne da sauransu da sauransu.
Mm. Mm. Haka. Mm.
Cike ne hiyayyen al'umma. Amma cikin aikinka sai aka ga akwai saɓani tsakanin abin da saƙon nan na addinin ka ya zo da shi da kuma aikinka.
Mm. Haka.
To mutane suna shakku kan ainihin imaninka da wannan saƙon.
Mm. Haka.
Suna shakku. To amma in suka ga abin a aikace kamin ma a isar musu da wannan saƙon, to zai kasance ya fi kaiwa matuƙa wurin isar da saƙo, kuma ya fi gadar da yaƙini da natsuwa game da abin da wannan saƙon yake tattare da shi.
Mm. Haka. Haka. Na'am.
To kuma wannan shine muka gani ƙarara a cikin sira da kuma tarihi na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wani abu ne wanda yake bayyane.
Na'am.
Duk wanda ya karanta sirar manzo da kuma tarihin shi zai iya ganin irin tasirin ɗabi'un shi a cikin al'umma. Ba kawai waɗanda suka imani da shi ba, har waɗanda suke suna adawa da shi.
Haka. Na'am.
Sakamakon kyawun ɗabi'unsa ya zamanto sun tasirantu, sun karɓa wannan saƙon nashi, sun kasance tare da shi.
Mm. Saboda sun san cewa ba kowa ne za a masa irin wannan abin ya jure, ƙila ya mai da alkhairi ko kuma mafi alkhairin alheri ba.
Na'am. Sosan gaske. Da yawa za ka samu cewa ana cutar da shi, sai ya zamanto maimakon ya zamanto ya rama, to sai ya zamanto ya aikata mutum alkhairi.
Mm. Mm. Mm.
Kamar ya samu labarin wani yana sukan shi ko yana zagin shi, sai ya aika masa da alkhairi.
Allahu akbar. Mm. Allah. Mm.
Su ma a'imma alaihimussalam haka suke.
Na'am.
Dama haske guda ne, sannan kuma jinin Annabi ne sallallahu alaihi wa sallam, sun kasance haka nan.
Allahu akbar. Sallallahu alaihi.
Wani lokaci za ka samu mabiyansu ma za su ɗauka kan cewa in za su je su kai ma wani ziyara, za su je wurin wani misali kamar ya taɓa faruwa tarihin Imam Zainul Abidin kan cewa wani wanda yake zagin shi yana gaggawa maganganu da sauransu, sai ya buƙaci ya zamanto sun je sun ga wannan mutumin.
Mm. Haka. Na'am. Mm.
Da yawa sun ɗauka ko zai je wani abu ya faru ne.
Na'am. Ko ramuwa ne ko za a yi ta ƙare.
Eh, sai ko sai su gani ashe ziyara ce kuma da kuma kai masa misali abubuwa na taimako na alkhairi haka da sauransu.
Mm. Allah.
To wannan kuma shi ya sa mutum ya zamanto ya canza daga wannan adawan da abin da yake mu.
Mm. Allah.
To na'am,
Saboda ya san cewa ba yadda za a iya zamanto mutum ya ta cin mutuncin mutum, kana zagin sa, kana ɓacin sa, kana masa ƙazafi.
na'am, na'am, na'am. Amma kuma ya zamanto ka ƙyale sai wanda ya kai wani mustawa wanda yake ya kai ya kawo a babin ma'anawiyat.
Allahu. Gaskiya ne. Mm.
To wannan shi ke nuna lallai su sun zo ne domin ya zamanto sun cuci al'umma, kuma sun zo rahama ne domin al'umma, ba wai sun zo ba ne domin azaba.
Mm. Ƙwarai. Haka.
To shi yasa samuwansu, wujudikinsu a cikin al'umma ya zamanto rahama kuma ya zamanto garkuwa daga aima al'umma azaba.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
To wannan shine. Sannan kuma ishara game da abin da ya shafi khususiyya na littafin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar ma manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa shine mafi kammalan littafi, shine mafi kammalan shari'a, sannan kuma shine mu'jiza wanda yake dawwamamme na manzo sallallahu alaihi wa sallam, wanda kuma ya kalubalance dukkan halittu, aljanunsu da mutanensu akan su kawo irin shi in har suna iyawa, ko kuma su kawo ko sura daga cikin shi ko abin da ya kama da haka, wanda kuma ya gagara kowa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Haka. Mm.
Kuma lallai tasirin Alkur'ani mai girma ana ganin shi yau da kullum, sannan kuma ana iya ganin irin natsuwa wanda yake saukarwa akan wanda yake karatun shi ko wanda yake sauraron shi.
Mm. Haka.
A wani lokaci ko da ma baya fahimtar ma'anonin shi, muna ganin irin tasirin da shi Alkur'ani yake tattare da shi.
Haka.
Jin shi kaɗai yana gadar da wani nau'i na natsuwa da kuma kwanciyar hankali, saboda kalamomi na Allah Subhanahu wa ta'ala masu haske.
Na'am.
Sannan kuma wanda ya fi sanin asrar ɗin dukkan halittu maganan shi ne, kuma shi ya saukar da shi.
Na'am.
To saboda haka kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan littafin kariya na musamman ta yanda bayan da za a yi zamanto an yi taharifin shi.
Haka.
To kaga kenan duk wannan yana nuna fifikon shi manzo sallallahu alaihi wa sallam akan dukkan halittu, kuma yana nuna fifikon littafin da aka aiko shi da shi akan dukkan sauran littattafai.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am. Haka.
To haka nan mun ishara game da abin da ya shahi al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam kan cewa al'umma ce zaɓaɓɓa.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah Subhanahu wa ta'ala ya zaɓe ta, ya ba ta fiyayyen littafi, sannan kuma ya tayar da fiyayyen manzo a cikinta.
Haka. Na'am. Sallallahu.
Saboda haka hakikatan wani al'amari ne na abin alfahari da kuma abin gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala kan cewa mutum ya samu kanshi musulmi a cikin al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam, kuma ya zamanto Alkur'ani ne littafinsa wanda aka saukar masa, wanda za ka iya ganin kenan sauran al'ummu ba su samu wannan ba.
Haka. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka.
To wannan abin alfahari ne. Amma kuma kamar muka yi ishara game da abin da ya shahi wannan aya da ta ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf anil munkar.
Na'am. Wa tanhauna 'anil munkar.
To kaga wanda ya nuna kenan malaman tafsiri sun ishara kan cewa da abin da zai maida wannan al'umma ya zamanto ta kiyaye wannan khususiyya da wannan matsayin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bata na cewa ita ce hiyayyen al'umma, to shine ya zamanto tana umarni da kyaukyawa da wannan sharaɗin.
Haka. Na'am.
Tana umarni da kyaukyawa, tana hani da mummuna, sannan kuma suna imani da Allah Subhanahu wa ta'ala, wa tu'minuna billah.
Allahu akbar.
To kaga kenan ya nuna mana matsayin umarni da kyaukyawa da kuma hani da mummuna, wanda kusan a wannan zamanin muna iya ganin yanda al'amarin ya kasance.
Hani da mummuna. Sosai kuwa.
Wanda galiban waɗanda suke umarni da kyaukyawan ba su san ma menene umarni da kyaukyawa ɗin ba, ko wanda suke iddi'ayin hani da mummuna ba su san menene ma mummunan ba, ko kuma in sun san shi suna kuskurewa wurin uslubi da kuma matakan da ya kamata a bi da sharuɗa da ladduba da ya kamata a kiyaye a wannan saha ɗin, da kuma irin yanayin su kan kansu mutane na rashin taƙabbulin nasiha da kuma wa'azi.
Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Haka.
Za mu gani da yawa mutane ba su cika son ka zo kai musu misali nasiha ba, ko ka zo kai musu wa'azi, ko kana musu umarni da kyaukyawa ko hani mummuna. Mutum yana ganin kaman shi ya hi ƙarhin nan wurin, ko kuma ana neman tozartar da shi.
Ai gata malam Ai har sai ya ja faɗa ma.
Na'am. To kaga sai ya ja ma faɗa.
Wani ya fara wani nasiha cewa ni za ka yi wa'azi.
Ka gani?
Yanzu ni za ka yi wa'azi.
To ka gani?
Eh, kai ne za ka mun wa'azi.
To ka gani?
To kaga.
Alhali wannan abin nan khususiya ne na al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Kenan su sashen su daga sashe ne, sashen su majibinta al'amuran sashe ne.
Haka.
Sannan kuma shi mumini madubin mumini ne. Saboda haka mutum baya ganin aibin da yake tattare da shi so da yawa, amma wanda yake kallonsa zai iya ganin aibin da ke tattare da shi. Saboda haka duk lokacin da mutum ya maka nasiha ko ya maka umarni da kyaukyawa ko hane ka da mummuna, ya kamata ya zamanto ka aza shi akan ma'auni na kyaukyawan zato, kuma kai ƙoƙarin ka ga tabbatar cewa in har baka imtisali da umarni da ma'arufi, ya zamanto ka imtisali da shi.
Ahsantum.
In kuma kana aikata munkari, ya zamanto ka nisance shi. Kuma wannan shine hiyayyen kyautan da mumini zai ansa daga ɗan uwansa mumini.
Haka. Gata kuma ko da ma mutum ya ga cewa wani na ƙasa da shi ne ya gaya masa.
Ya zo? Na'am.
Ko misali kamar a ce matarsa ne ta gaya masa cewa wannan kaza fa.
Na'am. Na'am. Ko ma ɗansa.
Wato saboda shi ko ma ɗansa ƙila cewa ko ɗan uwansa mumini ce masa da za a yi kaza dai kam da da zai fi.
Ko ɗan uwansa mumini. Na'am. Da zai fi. Da uslubi mai kyau.
Eh.
Kamar yadda muka yi ishara, wannan janibin uslubi yana da muhimmanci ƙwaran gaske.
Gata malam ahsantum. Yauwa, musamman masu yin nasiha, masu umarni da kyawun aikin kuma da mummuna, ya kamata gata malam wannan nukuta ce muhimmiya.
Saboda na'am.
A yi ta'akidi akan ta sosai saboda za ga wani a garin usulubi ne, a garin gyaran gira sai a cire idanu.
Sosan gaske. Na'am. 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 To ka gani an yi ɓarna kenan.
An yi ɓarna.
To
Yauwa iya so yin nasiha amma tunda bai biyo usulubi mai kyau ba to eh, Yawwa, ko kuma ce zai masa a bainar jama'a.
shine sai ya zamanto kenan ya ɓata abin gaba ɗaya. Yawwa, to ka gani, musamman akwai ruwayoyi wanda suke ishara kan cewa mutum da ya ma ɗan uwansa nasiha alanan Cikin mutane, to haƙiƙa ya abin gan shi ya munana shi.
A cikin mutane. Ya tozarta shi. Ka gani?
Hakanan kuma wanda ya yi ma ɗan uwansa nasiha a fakaice, to haƙiƙa ya ƙawata shi.
Yawwa. Ba a cikin jama'a ba wannan.
To kaga wanda ya nuna kenan mutum shi kan kanshi in wani lokaci in yi muraja'an kansa ya san yana aikata wasu abubuwan da ba su dace ba.
Allahu akbar. Haka. Haka.
In ka same shi cikin usulubi mai kyau a gefe kai masa bayani, zai karɓa kuma zai ji daɗin wannan.
Haka. Haka yake. Ƙwarai da gaske.
Da a ce misali cikin jama'a kai masa, zai zamanto kenan ya ka tozartar da shi a cikin jama'a.
Sosai, sosai.
Sannan kuma wannan zai ba shaiɗan dama ya zamanto ya samu saha na ya zamanto ya hura shi na ya ƙi karɓan wannan nasiha ɗin.
Ƙwarai kuwa ya shigo. Haka. Haka.
To a ƙarshe kuma ya je zuwa ga wani abin da ba za a gode ma aƙiban shi ba.
Haka.
To kaga duk wannan game da abin da ya shahi usulubi da kuma muhimmancin shi.
Haka.
Ya zamanto kana son ma mutum alkhairi ne kuma ya ga haka ɗin tare da shi. Don wani lokaci wani zai maka nasiha ko kuma zai umarce ka da kyaukyawa ko ya hane ka, za ka ga yana maka da usulubin shi ya fi ka. Kamar shi shine ma'abocin addini, kai ba ma'abocin addini ba ne. Ya yi ka iltizami, kai ba ka iltizami, yana neman ya ci mutuncinka. To kaga irin wannan ba'id ne ya zamanto kenan mutum ya iya yarda misali ko mutum ya nuna shi shine yake kan shari'a, duk wanda ba shi ba to ba shi kawai yana ba kan kuma yake ba.
Gaskiya sam ba zai tasiri sosai kuwa. Sosai. Kawai ko dai kafiri ne ko Eh.
To kaga duk wannan yana sa mutum ya riƙa ihsasin kenan kana nuna masa kai ka fi shi. Kan wannan asasin duk abin da za ka gaya masa, komi kyawun abin, komin dacewan abin, za ga cewa ya nisanta daga wannan.
Sosai. Gaskiya ne. Kuma gafata malam, wata nisantar da wani zai yi, to zai iya tana iya yiwuwa ya zamanto gazawa ce ta wanda ya ƙi bin usulubi mai kyau wajen isarwa ɗin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya zamanto misali saboda ba a bi usulubi mai kyau ba ne wajen isarwa.
Sosai, sai zamanto gazawan ta ɓangaren shi ne.
Yauwa, maimakon da
To shi watan wanda ake son a yi ma nasihan yana da wannan ƙabiliyan na ya karɓi wannan nasihan.
Ahsantum, yauwa, iya da farar zuciya, ya biyo hanya mara kyau.
Amma shi wanda yake mai, mai wannan abin sai zamanto kenan ya shi ne yake da taƙaita. Janibin shi yasa ake cewa ba aikin kowa ba ne, dole kana buƙatan ka san menene ma'aruf, ka san meye munkar, ka san asalib ɗin shi kamin ya zamanto ka shiga wannan fagen.
Ahsantum, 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 gafarta malam.
Kuma uwa uba abin da ya fi kyawu ya zamanto kai da za ka yi wannan umarnin da kyaukyawa ko hani da mummuna, ya zamanto aƙalla cikin abin da za ka yi umarni ɗin nan ko ka hana, ya zamanto kai a nan wurin ba za a kama ka.
Allahu akbar.
To abin da kake umarni da shi kana imtisali da shi kai kan kanshi, ko abin da kake hani da shi kai kan kanka ka nisance shi.
Haka. Wato ba zan zo in ce wa wani cewa ka daina yawan tsegumi, alhali kuma misali ni an san ni da yawan tsegumi ba.
Yauwa, to ka gani zai ce to in har abu ne wanda yake baya da kyau, me yasa kai kake aikatawa?
Yauwa. Ahsantum.
Kai ma kanka wa'azi mana, kai ka fara bari. Ko haka nan ka ce ƙwarai.
Kuma akwai wanda yawa ma ya fi tasiri, gafarta malam. Abin da mutum ya hannu ya zamanto sannan yake iya hana wani, to ya fi tasiri ga wani.
Sosai. Na'am. Ya yi tasiri sosai.
Ko kuma yake imtisali sannan ya ce wani ya yi.
Ƙwarai. Na'am. Shi yasa ya zo cikin bayanai na Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam, yana cewa babu wani abin da za ni umarce ku da shi ku aikata sai dai za ku same ni na riga ku a nan wurin.
Alayhi salam. Alayhi salam. Na'am. Allahu akbar.
Ba ku wani abin da zan hane ku da ku hannu sai dai za ku same ni na riga ku hannu a kan wannan.
Allahu akbar.
To kaga kenan wannan yana nuna imanin mutum da abin da yake umarni kuma da abin da yake hani.
Haka.
Kuma yana nuna mutum yana son ma ɗan uwansa alkhairi ne, ba kawai yana son ya zamanto kenan shi ya aza shi kan wani abu wanda shi kan kanshi ba haka yake ba.
Na'am. Haka.
So diya sai zamanto wannan shine mafi wanda zai yi shan azaba ran ƙiyama, wanda ya wassafa adalci sannan kuma ya saɓa.
Subhanallah.
Tun ya zamanto mutum kana ƙoƙarin nuna cewa kai ma'abocin addini ne, amma hakikatan ba haka ba ne. Kana saɓawa ko da ko ba a gaban mutane ba ne. Ya zamanto kana saɓawa. To ka galiban irin wannan zai kasance kenan ya gadar da mummunan aƙiba. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.
Ilahi amin. Gafarta malam, kuma wasu lokuta ma har a duniyar ma sai ga tunda shi Allah ba a masa 419 ba a mutum bai sai duk abin da mutum ya yi to a cikin sanin Allah ta'ala ya yi.
Na'am. Ƙwaran gaske sosai. Na'am.
To wani lokaci tozarcin tun a duniya ma zai zo shi.
Sosan gaske Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto ya kunyata mutum, ya bayyana haƙiƙanin shi, kowa ya gan shi tun kamin ran tashin alƙiyama.
Wal iyadu. Wal iyadu billah.
Musamman cikin irin wannan majalat ɗin, abin da ya shahi umarni da kyaukyawa da kan hani da mummuna.
Subhanallah.
In har mutum bai shi kan kanshi bai iltizami. Na farko tasirin shi Asasan bai da tasiri cikin zukatan mutane.
Haka.
Kamar yadda bayanin Imam Ali alayhi salam yake cewa shi maganan da ya hito cikin zuciya, to kai tsaye cikin zuciya ne yake afkuwa.
Allahu akbar.
Ya ce amma kun maganan da yake kawai kan halshe ne, baya a zuciya, to zai kasance ba zai wuce kunnuwa ba.
La ilaha illallah.
Wa kenan?
Ba zai shiga balle tasiri.
Ba zai shiga ban tana da tasiri ba. Kawai an ji kawai shi kenan. To shi yasa al'umman manzo sallallahu alaihi wa sallam a wannan zamanin, kuma a irin waɗannan munasabobi, a irin wannan lokutan, suna buƙatar ya zamanto sun ƙarfafa wannan janibin sosai na umarni da kyaukyawa da kuma hani da mummuna. Sannan kuma yana buƙatar ya zamanto sun aikata shi aikace, ba kawai ba misali a cikin maganganunsu ba.
Ba iya bukukuwa ba kuma na maulidi.
Na'am, ba kuma iya bukukuwa. Duk abin da za su yi umarni da shi na kyaukyawa zamanto suna aikatawa, duk abin da kuma suke hani da mummuna zamanto sun hannu. Wannan shi zai ƙara tabbatar da wannan hususiya tare da su, kuma shi ne zai ƙara tabbatar da cewa su ne fiyayyen al'umma, kasantuwan sun kiyaye wannan sharaɗin. Sannan kuma wannan shi ne zai maida su al'ummar da shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da ita ran tashin alkiyama. To al'ummar da ta kasance ta yi imani da Allah subhanahu wata'ala, tana umarni da kyaukyawa, tana hani da mummuna, sannan kuma ta yi imtisali da dukkan abin da annabi ya zo da shi, sannan kuma ta yi koyi da shi matuƙa. To wannan gaskiya zai kasance abin alfahari a wurin manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma zai kasance kenan abin nan gudunmuwan da ita al'umma za ta iya ta ba wannan addini. Kuma zai iya kasancewa mafi kyawu kenan a wurin abin da ya shahi sauke nauyi da kuma mas'uliya da wazifa wanda ya rataya akan ita al'umma.
Haka. Gata wani har irin maulidojin da ake shiryawa, idan inda mutanen za su yi iltifati, to zai zama kamar hanya ce ma ta yada da'awar da kuma isar da saƙon ma'aiki sallallahu alaihi
Sosan gaske, sallallahu alaihi wa alihi.
Yanzu haka malam, irin waɗansu abubuwan da aka hana, misali kamar gwamutsuwar maza da mata a waje guda.
Sosan gaske.
To misali sai aka misali an shirya maulidi, amma wajen zaman maza daban, wajen zaman mata daban. Idan an yi abin tsari kyakkyawa, sai ya zama inda mai wa'azi zai zo ya ce to ga abin da manzon Allah ya ce, ko ga abin da musulunci ya koyar, cewa maza su kasance daban, mata su kasance, kar ya zama ana gwamutsuwa, ana yawwa.
Ƙwarai.
To da zai fi tasiri saboda za a gani ma a maulidin a aikace.
Na'am, sosan gaske. Kaga kenan duk yana komawa a babin imtisali ne.
Ahsantum.
Watan kenan ba kawai ba misali a wani ɓangare misali na rayuwansu, har inda suke da'awan cewa misali suna murna da zuwan ranar zagayowar haihuwar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, Ya kamata ya zamanto an ga ri'aya na amr bil ma'ruf da kuma nahyi anil munkar a nan wurin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wato a ga duk wani ma'arufi an kiyaye shi kuma ana aiki da shi, a ga duk wani munkari an nisance shi kuma ana hani da shi.
Ahsantum.
Wannan shi zamanto kenan ya fitar da wani dama, ya kawar da duk wani dama wanda makiya ko akalla wanda yake saba ma irin wannan tunanin zai zamanto kenan ya rasa wannan dama din. Don wasu zaka samu suna cewa to ai ba maulidin ba misali, me ake yi, ka je ka gani misali me ake yi, irin abubuwan da ake yi wanda suka sa a shari'a da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan
an rufe bakin makiya in ya zama an yi imtisali.
To shikenan kawai Ba wani abin da za su faɗa.
Zama an rufe bakin makiya.
Sai ma maimakon ya zamanto ana tsammanin cewa zai kawo naqs ga addinin musulunci, a sai zamanto kenan zai taimaka wurin yaɗuwar addinin musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Mutane su ƙara son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma su ƙara ƙoƙarin ƙaimi wurin abin da ya shahi koyi da ɗabi'un shi sallallahu alaihi wa alihi, Cikin bayanan da ake yi na abin da ya shahi siran shi, kyawun ɗabi'un shi, rayuwan shi.
Sosai kuwa. wasallam.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. To kaga kenan idan muka koma ma maganar mu na farko kan cewa kenan duk waɗannan abubuwa idan muka lura da su, za mu ga cewa kenan akan asasan cancanta ne Allah subhanahu wataala yake ɗaukaka wata al'umma akan wata al'umma.
Haka yake.
Hakanan kuma akan cancanta ne Allah subhanahu wataala yake ɗaukaka annabawa akan al'umma. Hakanan akan cancanta ne Allah subhanahu wataala yake ɗaukaka manzon Allah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam Akan dukkan annabawa da kuma manzanni.
Sallallahu alaihi
Saboda haka kenan iya gwargwadon alaƙar mutum da Allah subhanahu wa ta'ala, da irtibatin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, da kusancin shi da Allah subhanahu wa ta'ala, da iltizami da umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, da nisantan hanin shi, shi yake ba shi matsayi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma shi yake ba shi ɗaukaka a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala game da abin da ya shahi fifita mutane akan wannan asasan ne. Ga duk wanda kusancin shi ya fi kusa, ya fi ƙarfi, to zai zamanto kenan ɗaukakan shi kuma ya fi girma kuma ya fi yawa.
Wato ga wata malam, banda annabawa da manzanni, har mutane da suke rayuwa a wannan duniyar tamu ta yanzu. Wato mutum zai iya samun kusanci daidai gwargwadon kusancinsa da Allah, daidai gwargwadon darajarsa a wajen Allah ko?
Mustawan shi ba? Sosan gaske. Tsakanin muminai haka ne. Misali ko daraja misali da akwai tsakanin mumini da musulmi. Misali kana iya ganin misali mumini darajar shahi na musulmi. Kasadun kuma ɓangaren abin da ya shahi aiki ne. Iƙirari da baki da kuma aiwatarwa da gaɓoɓi. Za ka samu janibin aiki ne. Duk yanda ya zamanto kenan aikin ka yayi yawa, ikhlasin ka yayi yawa, darajan ka yayi yawa kenan za ka ɗara wasu. Misali wanda yake shi yana imtisali ne da wajibat kaɗai, ba bai yin nafilfilu misali.
Bai da mustahabbat ba.
To ba zai zama ɗaya da wanda shi kuma yana iltizami da biyun duka ba. Hakanan wanda misali yake nisanta muharramat kaɗai amma ba abin da ya dame shi da abin da ya shafi makruhat, to za ka samu kenan bai zama ɗaya da wanda shi kuma yana kiyaye kanshi daga dukkan waɗannan abubuwa. Hakanan mutum zai ta tahiya misali daga wanda zai kiyaye kanshi daga shubuhat, to shi ma zai zama to darajar shi ta yi wanda shi kuma bai kiyaye wannan ɓangaren ba. To haka ne za ka samu kenan mustawa mustawa, marhala marhala na kusancin mutane ga Allah subhanahu wa ta'ala gwargwadon akan asasin imtisalin su ne. Da kuma biyayyan su ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Na'am. Wato malam, wato irin tunanin da al'ummar mu take yi na wato mai daraja a cikinta wanda ya mallaki wani abin duniya.
Na'am, to ka gani kenan duk yanzu mutane kusan sakamakon ayyukan da suke suna son su canza mu'adala ya zamanto fifiko da kuma ɗaukakan mutane akan asasan makamin da suke da shi ne ko akan asasan duniyan da yake hannunsu misali, ko akan asasan intisabi zuwa ga wa dangantaka.
Ashe duk ba shi ne matsayi a wajen Allah ba. Na duniya. Jinin.
Akan wannan suke tarkizi, alhali wannan mu'adalat ɗin gaba ɗaya za ka samu cewa in abin auna su ne da abin da shi musulunci ke tarkizi akan, za ka samu cewa ya saba.
Wato gata wani abin ba wai a makami yake ba.
Na'am.
Idan misali mutum ya riƙe makami kaza, ko yana aiki a waje kaza, ko misali ya mallaki abu kaza, ko shine Alhaji wane, ko kaza kaza, kuma wane, Yawa, ko surukin wane, ko duk dai irin wannan, duk ba a nan take ba.
Ko ɗan gidan wane misali. Duk ba a nan take ba.
Daraja a wajen Allah shine kusanci da shi.
Kusanci da shi.
Gwargwadon kusanci da shi, gwargwadon daraja.
Shi ne. To kuma wannan shine zai iya bayyana ƙarara kan cewa tunda su annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun fi kowa kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, to dole ya zamanto kenan sun fi kowa akan wannan asasa. So haka duk wanda yake neman daraja, yake neman ɗaukaka, yake neman matsayi, to yana buƙatar ya zamanto ya shiga wannan, ya kama wannan hanya da.
Ita ce daraja ta haƙiƙa.
Ita ce daraja ta haƙiƙa, ita ce kuma izza ta haƙiƙa. Isa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wanda yake neman man kana yuridul izzata fa innal izzata lillahi jami'a.
Allah,
Ka gani? Ba wurin mutane ba ne yanzu misali galiban hankalin mutane yana koma zuwa ga da mutane sun zamanto itmi'inanin su da yardan su da Allah subhanahu wa ta'ala da tawakkalin su ya yi yawa, to da sun samu komai saboda nan ne asalin abin. Amma sai zamanto ana neman arziki wurin waɗanda Allah ta'ala ya azurta. Ana neman ɗaukaka wurin waɗanda Allah ne ya ɗaukaka su. Ba a neman shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mutum bai nema daga tushe ba.
Da tushe.
Tushen mai bayarwa.
Allah ne kamata. Shi yasa duk waɗanda mutanen da suka yi siƙa da Allah subhanahu wa ta'ala, to za su same shi. Za su same shi mai cika alƙawali. Kuma za su same shi a yanda suka yi zato.
Allahu akbar.
Amma ya zamanto siƙan kai zuwa ga mutane ne, ko abin da yake hannun mutane, kuma abin da yake hannunka.
Haka. Sai a bar mutum da shi.
Sai a baka da shi.
Na ce misali bawana ba zai kasance ba kenan ya kai ga haƙiƙanin imani da yaƙini sai ya kasance ya hi yadda, ya hi siƙa da abin da yake a gona fiye da abin da yake a hannun shi.
Allahu akbar. Allahumma salli ala Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad. To ka gani, mutum ya ɗauka ya mallake wani abu, yana ganin yanzu shikenan duk abin da yake so ya zai iya yi, amma kuma abin ba haka yake ba. Abin da yake wurin Allah subhanahu wa ta'ala shine abin dogaro, kuma shine abin siƙa da shi. Insha Allah.
Ma indakum yanfadu ko?
Na'am.
Wa
ma inda Allah baq.
Allahu akbar.
Wannan shine.
To Allah ta'ala ya dace da mu.
Allah subhanahu wa ta'ala.
Insha Allah, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Amfana da mu insha Allah.
Zan dan je hutu na ƙaramin lokaci insha Allah.
To insha Allah.
Ahsantum.
Assalamu alaikum.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah, ku biyo mu. To Malam Shamsu Abu Ismail, Allah ta'ala ya saka da alkhairi da wannan waƙa ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Allah ta'ala ya kara mana so da ƙaunar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam, ya sanya mu cikin cetonsa mai albarka. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu kara sada ku da gafarta malam domin mu ji ci gaban wannan shiri mai albarka insha Allah. To Allah ya gafarta malam, sai mu dora daga abin da muka tsaya ko?
Na'am.
Insha Allah. Ahsantu.
Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahe
Na'am.
khususiyat da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma manzon rahama Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma al'ummar shi kankanta.
Sallallahu alaihi wa
To za mu iya ganin kenan fifikon shi akan kowa da kowa. Sannan kuma za mu iya ganin fifikon al'ummar shi a cikin al'ummu. Sakamakon wannan khususiyatun da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. To kuma khususiyat ɗin suna da yawa sosan gaske. Wanda za mu iya ganin Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawa ko manzanni wanda suka gabaci manzo sallallahu alaihi wa sallam ya zuwa ga al'ummansu ne, ya zuwa ga mutanensu. Ba su samu wannan shimuliya ba da kuma umumiya zuwa ga kowa da kowa.
Haka. Na'am.
To amma za mu ga cewa shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi ne zuwa kowa da kowa.
Kafatan.
Na'am. To kaga kenan wannan ya nuna kenan ya fi wanda aka aiko shi zuwa ga al'umma shi misali.
Kwarai kuwa. Haka. Kwarai kuwa.
Haka kuma zai ya fi wanda ba a ma aiko shi ba kwata-kwata.
Na'am.
Kenan wannan yana tabbatar da afdaliyan shi da kuma fifikon shi akan halittu. Shi yasa shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam yana ishara kan wannan. Misali cikin hadisin da ya zo a cikin Tarikh Baghdad, jild na 2 shahi na 51. Hakanan kuma zo a cikin tafsirin Ad-Durrul Mansur ƙarƙashin wannan aya da za mu ambata, ta ma cikin mujalladi na 3 shahi na 257.
Na'am.
Wanda aka hadisin da aka nakalto daga Ibn Mardawai da kuma Abi Na'im, dukkan su suma daga Ibn Abbas.
Haka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa man balagahu al-Qur'an faka'annama shafahtuhu bihi.
Na'am.
Thumma qara'a wa uhiya ilayya hadha al-Qur'an li'unzirakum bihi wa man balaga.
Na'am.
Yake cewa duk wanda wannan alkur'ani ya isa gare shi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to kamar na masa bayani ne ni da kaina baki da baki.
Na'am.
Kamar na karanta masa alkur'ani ne gane gashi.
Allahu akbar.
Wanda ya nuna kenan in aiko shi ne zuwa ga kowa da kowa, Sawa'an waɗanda suka yi zamani da shi ko waɗanda za su zo bayan shi har zuwa tashin alkiyama.
Kowa. Ila yawmil qiyamati.
Na'am.
Allahu akbar.
Sai istidlali da waga aya ya karanta cewa wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga. Wato an mini wahayin wannan alqur'ani kamar yadda wannan aya din ta zo a cikin abin nan Suratul An'am aya ta 19 da ke cewa qul ayyu shay'in akbaru shahada qulillah shahidun baini wa bainakum. Sai wa uhiya ilayya hadha alquran li unzirakum bihi wa man balaga.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan duk wanda saƙon manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam Ya kai gare shi, ko da ko bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to an aiko manzo zuwa gare shi kuma sako ya isa gare shi.
Kuma bai da sauran uzuri.
Bai da uzuri in har bai zamanto ba ya yi aiki da shi ba. Hakanan kuma ayar da kuka ishara game da ita, ita ma ta zo cikin Suratu Saba aya ta 28: wa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna aktharan nasi la ya'lamun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kina aiko shi zuwa ga dukkan mutane, shi mai bushara ne, shi mai gargaɗi ne, sai da mafiyan mutane ba sani. To kaga kenan wannan nuna mana shi manzo sallallahu alaihi wa sallam, kamar da kuma ya ishara a cikin wannan aya din cikin Suratul Araf aya ta 158, cewa qul ya ayyuhan nas inni rasulullahi ilaikum jami'an allazi lahu mulku samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit fa'aminu billahi wa rasulihi annabiyil ummi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wattabi'uhu la'allakum tahtadun. Kaga kenan ilaikum jami'a, ku mutane, lalle ni manzo ne daga Allah subhanahu wataala zuwa gare ku gaba ɗaya. To haka kenan wannan yana nuna shumuliya da kuma irin abin nan umumiya ta saƙon manzo sallallahu alaihi wasallam zuwa ga kowa da kowa ne, ta gama kowa da kowa. Hakanan kuma yake magana game da abin da ya shahi ayar da muka sha maimaitawa, Suratul Anbiya aya ta 107: wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Kaga kenan nan wa lil alamin, ba misali alami na ba, misali na zamanin shi ba, da itlaqi ne zo kenan dukkan halittu. Sannan yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala dini kullihi walau karihal mushrikun. Haka kenan cikin wannan ayan kuma aya ta cikin Suratul Tauba aya ta 33, ita ma tana tabbatar da cewa shi wannan addini da Allah subhanahu wataala ya aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da shi, addini ne wanda zai zamanto ya yi galaba, ya mamaye, ya samu nasara akan dukkan sauran addinai, ko da ko mushrikai sun ke. To wannan ya zo ma a cikin sashen hadisai wanda suka zo a cikin masadar na sunna kan cewa Aisha matan manzo sallallahu alaihi wa sallam tana tambayan shi kan cewa to ai wannan al'amarin ya riga ya haƙƙaƙa tunda addini ya yaɗu a zamaninka. Yake cewa ba inda take tahiya ba ne, don al'amarin daga baya ne.
Ya wuce nan.
Abubuwa da dama za su faru, kuma al'umma shi za su yi koyi da Yahudun Nasara. Akwai alaman kenan za a samu canje-canje da kuma juya baya ga wannan addini, amma a ƙarshe nihayatan galaba da kuma nasara na addini ne. Wanda ya nuna kenan wannan ayan za a samu haƙaƙuwanta a lokacin bayanan sahibul asr wa zaman, Ajallahu ta'ala farajahu sharif, wanda addinin Allah subhanahu wa ta'ala zai zamanto ya mamaye, ya ɗaukaka, ya samu galaba, ya samu nasara akan dukkan addinai, ko da ko mushrikai sun ke.
Ajjalallahu ta'ala.
To kaga kenan wannan yana daga cikin ayoyin da suke sama musulmi fata da kuma sarai kan cewa babu maganan sarewa game da mustaqbal kinsu. Ba suna fuskantar wani mustaqbal ba ne wanda yake majhul. Suna fuskantar wani mustaqbal ne wanda yake ma'lum kuma wanda yake tabbatacce, wanda Allah alƙawari ne na Allah subhanahu wataala kuma ba zai saba ba. Saboda haka abin da ya kamaci musulmi ya zamanto sun ƙara ƙaimi wurin riƙo da addininsu, komin daɗi komin wahala, ya zamanto wannan addinin nasu ba su rabu da shi ba, ya zamanto sun yi tamassuki da shi kuma sun yi ƙoƙarin ganin cewa sun taimaka masa da dukkan abin da suka mallaka. Sannan akwai shi ma hadisin da ya zo a cikin At-Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, cikin shi ma jild na farko shahi na 191. Hakanan kuma ya zo a cikin Kanzul Ummal, juz'i na 11, shahi na 404, hadisi na 31,885. Shi ma manzo yana faɗin wannan bayani na cewa ana rasulu man adraktu hayyan wa man yuladu ba'di. Yana cewa ke ni ne manzon wanda na riska yana da ransa, wanda na yi zamani da shi, hakanan kuma wanda za a haife shi a bayana.
Duk.
Ni manzon su ne, watan aiko ni ne zuwa gare su, wanda ya zama wajibi ya zamanto sun yi imani da ni kuma.
Sun bi ni. Haka ne ya zo a cikin wannan masdar ɗin shi ma na wannan Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad. Yana cewa ursiltu ila nas, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ursiltu ila nas kafatan wa bi khutiman nabiyyun. Ce an aiko ne zuwa ga mutane gaba ɗayansu, kuma da ni ne Allah subhanahu wata'ala ya ruhe annabci. Wato ni ne cikamakon annabawan Allah subhanahu wata'ala, wanda ya nuna kenan daga ni babu wani annabi bayana.
Na'am, an rufe.
An rufe, kamar yadda ya zo cikin hadisul manzila, wanda yake cewa anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Sai ya ce illa annahu la nabiyya ba'di wala nubuwata ba'di. Wanda ya nuna kenan manzo shine da shine aka ruhe annabci.
Allah.
To kaya kenan in har da shine aka ruhe annabci, zai kasance kenan ya an aiko shi ne zuwa ga kowa da kowa.
Haka, duk wanda ya zo a bayansa.
Duk wanda ya zo a bayan shi kenan dole ya zamanto da shi ne zai yi imani.
Allah.
Shi yasa mutane bayan da za su yi zamanto in suna zaman jiran wani manzo ne Allah subhanahu wataala zai sake aikowa, an kare. Sai dai saƙon da shi manzon ya zo da shi, shi wannan saƙon yana nan, wanda kuma shi ne aka ƙaurace ma.
Allah.
An ƙaurace ma wannan saƙon sosan gaske, kuma dun tsari na rayuwa na mutane ba akan asasin Alkur'ani yake tahiya ba. Abin da ya shahi siyasansu, abin da ya shahi zamantakewansu, abin da ya shahi tattalin arzikinsu, abin da ya shahi sha'anin tsaronsu, abin da ya shahi ɗabi'unsu, don za ka samu cewa akwai mukhalafa Alkur'ani. Watan ba a ɗauka daga Alkur'ani kai tsaye. Mutane sun yi yadda da nizamomi na garb, nizamomi na makiya addini, na kafircin duniya.
Kafircin duniya.
Amma ba su yarda da nizamin musulunci ba.
Ko ga ta wannan kai tsaye kan garewa Allah ta'ala.
Na'am, abu ne wanda yake ga hili. Cewa qala rasulu ya rab inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana mahjura.
Wa kan
Lalle manzo zai kai wannan karan a wurin Allah subhanahu wataala. Mutane sun kaurace ma Alqur'ani.
Ko da musulmi ya
Kuma wani lokaci abin zai ba mutum mamaki, har wanda yake musulmi, in abin ka kama wannan magana inda ga misali game da tsarin da mutane suke rawa akan shi, ba tsarin musulunci ba ne, ba akan asasin Alkur'ani ya ɗoru ba. In kana magana kan cewa misali me zai hana musulmi su koma tsarin su ko su koma littafin ba Sun rasa ba.
Tunda suna da shi, ba sun rasa ba ne.
Za ka ce maka ai wannan kawai za ka ga an fara kame kame. Wani ce maka bayyuwa, wani ce maka wannan ai koma baya ne, wani ce maka ga da dalilai daban-daban.
Yana ganin cewa Yana ganin cewa kafirai da suka taru suka tsara wani tsari, to shine zai fi zama mafita.
Shi ne sun yi yadda da wannan fiye da ma tsarin musulunci. Ko wanda ma suke sarra karara kan cewa ba za su goyi ba a ce a zo da wani tsarin addinin musulunci a cikin ƙasashensu. Kuma suna da'awa zuwa ga addinin musulunci, suna ɗaukan kansu masu da'awa ne zuwa ga addini, amma sun yi yarda da nizamin da yake ba na musulunci fiye da nizamin musulunci.
Wannan taɓewa da ya taki.
Na'am, misali wani lokaci yadda da wanda yake son ya kawo wannan tsarin daban, itikadi da kuma akan ingancin tsarin addinin musulunci daban.
Kwarai kuwa.
Nan wurin muna mutum insafi wannan janibin.
Ahsantum.
To amma abin da ake iya gani kan cewa misali sa'ayi ya zuwa ya haƙƙaƙar da wannan ai wajibi ne.
Ahsantum, ga harshen wannan.
Ka gani. Misali ko da yaushe ana ƙoƙarin kaiwa ne zuwa ga kamala, ko da yaushe ana ƙoƙarin kaiwa ne zuwa ga abin da yake ahsan. Kenan in har ana tsammanin nizamin musulunci ne ko kuma nizamin da ya ɗoro akan asasin Alkur'ani, ya kamata ya zamanto an yi sa'ayi ne zuwa gare shi bisa kan abin da ya dace. Ya zamanto an yi ƙoƙarin haƙƙaƙa abin da ya dace da dukkan sharɗoɗin shi da dukkan ladubban shi da dukkan abin da suke mustalzamat ɗin shi, ya kamata ya zamanto kenan an kiyaye domin ya zamanto an kai zuwa ga wani abu wanda zai kasance ingantacce kuma zai kasance mafi kamala. Saboda ko waɗanda yanzu suka yi ta'asisin nizamin musulunci suna fama da matsaloli daman gaske, kuma wanda su ma suna bayyana ko da yaushe kan cewa misali ba mu iddi'ayin cewa mun iya kafa nizamin musulunci yadda yake ta yanzu dai muna kan hanya ne. To kaga ko a wannan mustawa ɗin yana ba da sa rai kuma yana gadar da akalla akwai imtiyazat da yawa wanda musulunci zai iya samu dalilin haka nan, wanda ya da a ce misali hakan ɗin bai samu ba.
Kwarai kuwa.
To kaga duk sakamakon itimadi da nizamin musulunci da kuma itimadi da Alkur'ani da yadda kan cewa zai iya zamanto ya jagorance rayuwar al'umma.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Wannan yana da muhimmanci sosan gaske. To kuma muna iya ganin ko kadiyan bayanan yanzu muna magana kan wannan ayan, huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq.
Haka. Na'am.
Kan cewa misali me yasa Allah subhanahu wataala ya jinkirta daular a'imma alaihi wassalam, musamman wadda Imamul Mahdi ajallahu ta'ala farajahu sharif zai haƙƙaƙar? Saboda ya zamanto kenan duk wani nizami wanda za a yi da'awan cewa wannan nizami ne kuma ƙwararren nizami ne kuma sai an gwada shi.
Shi ne. Sai an gwada shi.
Duk wani wanda yake iddiayin cewa shi yana da wani tsari wanda ya fi na kowa.
Sai wanda shi ne ɗan adam ya bi shi zai zauna lafiya, zai samu 'yanci.
Na'am, an ƙare. To duk sai sun zo sun gwada.
Sai ya daddama ya kurɗa ya ga cewa duk ba mafita.
Na'am. Kuma zuwa yanzu ana ta ganin haka nan. Duk nizamin da zai zo sai a ce to misali ya fi lalacewa fiye da wanda ya gabace shi. Kamar ana harrakawa ne daga abin da yake sayyi zuwa aswa.
Zuwa aswa.
Haka ne, ba abin nan.
Subhanallah.
Kuma haka za har lokacin da Allah subhanahu wataala zai tabbatar da hasken shi.
Na'am.
Lokacin wani ba zai ce misali da an ba mu wannan tsarin da mun yi adalci, da mu ne aka ba, to da an ga adalci, da an ga raya ƙasa, da an ga raya al'umma, duk wannan ba zai, wannan iddi'an zai zamanto ba shi.
Wane mutum? Ya wata malam ƙila ma da gangan su maƙiya Allah suka riƙa muzanta fuskar musulunci.
Na'am.
In an ce musulunci sai waɗansu su tuno kawai tashe-tashen bama-bamai da yauwa idan
Shi ne duk makircin maƙiya ne. Dama shirya shi ne suka yi bari su samar da wani yanayi wanda wannan yanayin zai taimaka masu duk lokacin da suka yi iddi'ayin wani abu kan musulunci, sai zamanto da ka duba kuma za ka iya ganin abin ƙarara. Sai su gashi nan abin da muke gaya muku kenan, gashi nan.
Wal'iyadu billah.
Wani misali wani yana tambayan kanshi kan cewa to shi duk ya lura da inda adda ko matsala ƙasashen musulmi ne. Amma bai taɓa tambayan kanshi menene ya samar da wannan matsalan, su wane ne suka samar da wannan matsala, su wane ne kuma suka ƙi yadda a gyara.
Aha. Ahsantum. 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 Ahsantum.
Wannan yana da muhimmanci.
Ƙwarai da gaske.
Ka gani. To kuma kai kan kanka musulmi kai ma wani juzu'i ne na kawo gyara cikin al'amura.
Ƙwarai da gaske.
Kaga wani lokaci misali mutane suna gudu ma mas'uliya, ya zamanto misali kowa yana tsammanin a aikin wane ne, wane ne ya kamata ya yi.
Ƙwarai kuwa. Haka.
Sai zamanto kowa na kallon wani yana jiran sai wani ya motsa san. Alhali kowanne daga cikin musulmi yana da gudunmuwan da ya kamata ya zamanto ya ba da domin ganin cewa wannan al'amarin ya haƙaƙa.
Ƙwarai kuwa. 100%. Sosai kuwa.
To ta haka ne Allah subhanahu wa ta'ala in ya ga gaskiyan mutane kuma da tabbatansu da kuma ikhlasansu akan wannan al'amuran, sai ya zamanto ya musu wannan baiwa ɗin. Kuma dukkan al'ummomin da suka ci nasara ta wannan hanya ɗin ne.
Na'am. Na'am.
Yana buƙatar mutane su gyaru, yana buƙatar mutane sai zamanto suna da ikhlasi, zamanto suna da istidadi.
Na'am.
Za mu ishara kan shi idan muka zo bayanin game da abin da ya shafi khususiya na ilimi.
Haka. Na'am.
Wannan janibin shi ma yana da muhimmanci sosan gaske, a ba wani abin da zai iya zamanto ya canzu in dai ba akan asasin ilimi ba ne.
Na'am. Na'am.
Ya zamanto da yawa mutum yana da burin cewa ya kawo canji ko ya kawo gyara, amma in ba kan wannan asasin ba ne ba da zai zamanto ya iya kawo.
Sai a tafa ganniya kawai.
Sai zamanto maimakon ana son a yi gyara ɗin sai a yi taɓanna. A gani zai zamanto kenan misdaƙin hadisin da ke cewa wanda yake tahiya ba kan hanya ba yake son ya cimma wani hadafi nashi, to ba abin da saurin tahiya zai ƙara masa sai ƙara nisa da hadafin shi.
Haka. Sai fanɗarewa.
Sai ƙara nisa da hadafin shi. To wannan shi ne.
Subhanallah.
To kaga kenan duk wannan hadisan suna nuna mana irin matsayin shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Hakan akwai hadisin da ya zo a cikin al'amali na Sheikh Tusi, ya zo a cikin shahi na 57 hadisi na 81,
Na'am. Na'am.
inda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha ba'asa kulla nabiyyin kana qabli ila ummatihi bilisani qaumihi wa ba'athani ila kulli aswad wa ahmar bil arabiyya.
Sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Na'am. Na'am.
Yana cewa lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya tayar da kowane annabi wanda ya gabace shi a cikin al'ummar shi da kuma harshen al'ummar shi.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala annabawan da suka gabata, ma arsalna min nabiyyin illa bilisani qaumihi.
Ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum. Kaga kenan ya nuna kenan duk wani manzo wanda Allah subhanahu wata'ala zai aiko, to zai kasance kenan da
harshen al'umma,
da harshen al'umman shi ne, domin ya zama to ya bayyana musu kenan abin da aka aiko shi da shi.
Saboda su fahimci me yake cewa, ainihin saƙon.
su fahimci me yake Na'am. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam sai Allah subhanahu wata'ala ya wasa'a da'irar da'awar shi. Ya zamanto ba kawai zuwa ga al'ummar shi ba ne, ba kawai zuwa ga wasu mutane ba ne daban. Ko ma menene launinka, ko ma menene harshenka, kai baki ne, kai ja ne, kai hori ne, an aiko manzo zuwa gare ka.
daga gabashi kake ko yammaci ko ina.
Na'am. Babu wani bambanci, an aiko manzo zuwa gare ka. Kamar yadda ya ishara yana bayanin wa'annan khususiyan da yake banta da shi a cikin wani hadisi shi ma cikin Amali na Sheikh Tusi, yana cewa utitu khamsan lam yu'tahunna nabiyyun kana qabli. An bani abubuwa biyar wanda ba a ba wani annabi ba wanda ya kasance kamina. Daga cikin wannan abubuwan biyar ya lissafa cewa ursiltu ila al-abyad wal aswad wal ahmar.
Allahu akbar.
An aiko ne zuwa ga kenan hwari da baki da ja. Kenan an aiko ne zuwa ga kowa da kowa. Saboda haka Duk ɗan adam.
Duk ɗan adam kawai.
Saboda haka wannan shumuliya tana daga cikin abin da ya fifita shi manzo sallallahu alaihi wa sallam a sauran annabawa, wanda su misali za mu iya ganin kenan an aika su kenan zuwa ga mutanensu ne. Hakan hadisi na ƙarshe shi ma wanda za mu so mu ishara cikin wannan babin, wanda ya zo daga Al-Imamu Sadiq alaihi salam.
Alaihi salam.
Shi ma zo a cikin littafin Al-Mahasin cikin mujalladi na farko shahi na 448, hadisi na 1035. Hakan ya zo a cikin Biharul Anwar mujalladi na 16 shahi na 324 a ce hadisi na 16. Shi ma yana cewa inna Allah tabaraka wa ta'ala a'ata Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi shara'i'a Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa arsalahu kafatan ila al-abyad wal aswad wal jinn wal ins.
Na'am.
Yake cewa al-Imam Sadiq alaihi salam, lalle Allah subhanahu wa ta'ala ya ba manzo sallallahu alaihi wa sallam dukkan shari'o'i na annabawa kenan ulul azm.
Na'am.
Annabi Nuh, Annabi Ibrahim, Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salam.
Na'am.
Sannan kuma ya aiko shi manzo sallallahu alaihi wa sallam zuwa ga Buhari da baƙi, zuwa ga aljanu da mutane. Kaya kenan misali ya hita daga da'iran ma mutane, ya zamanto ya mamaye da'iran aljanu. Sannan kuma dukkan shari'o'in kenan da aka ba annabawan Allah subhanahu wata'ala, shi ma an ba shi da ƙari.
Na'am.
Wanda ya nuna kenan nashi yana da shumuliya, sannan kuma nashi da'iran shi zai kasance kenan da yalwa fiye da nasu.
Haka.
To kaga kenan wanda zai zamanto kenan Allah subhanahu wata'ala ya haɗa mishi dukkan shari'o'in annabawan da suka gabata da manzanni, musamman ulul azm daga cikinsu, ya zuwa ga shari'an nashi, zai zamanto kenan shari'an shi ya fi kammala, zai kasance kenan shari'an shi ya yi abin nan zamantowa kenan ri'ayan kuma da kuma kiyaye dukkan shu'un da kuma al'amura na mutane. Zai zamanto kenan babu wani da'ira daga cikin da'irorin rayuwa na al'umma da kuma wani majal, sai dai za ka samu cewa addinin musulunci yana da magana a kan shi ko kuma akwai hukuncin shi, duk abin da za a yi saɓani a cikin shi. Wa makhtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila Allah.
Allahu.
Kenan duk wani ya nuna mana abin da ya shahi shumuliya ta da'awa ta manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma an aiko shi ne zuwa ga kowa. Wanda aka aiko kenan zuwa ga kowa, to dole zai zamanto kenan ya fi kowa.
Sosai kuwa.
Kuma dole zai zamanto kenan saƙon shi ya fi na kowa. Sannan kuma wannan kuma zai tasiri shi ma akan al'ummar shi, ya zamanto kenan al'ummar shi ita ma ta fi dukkan al'ummu.
Na'am.
To wannan duk ayoyin da suke tabbatar mana matsayi na manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam da kuma ɗaukakan shi a cikin dukkan halittu.
Na'am.
Sannan kuma yake nuna mana irin daraja da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa da khususiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala Ya bashi.
Gata malam, duk masu neman dalilai akan cewa a gaya musu dalilin da ya sa manzon Allah ya zama mafificin halitta, to duk waɗannan abubuwan da aka jero shi kaɗai ne ke wanda da su.
Sosai, shi kaɗai ne.
Saboda haka wannan fifiko ne.
Wannan fifiko nan da yake bayyane, ba wani da zai inkarin shi, ga hili yake cikin ayoyin Alkur'ani, cikin hadisan manzo. Sannan shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam akwai misali janibobi da ya ishara kan shi. Nuna ka misali shi kan kanshi, don wani lokaci wani zai iskale ce, to misali an ji cewa misali dun bayanan da ake cewa manzon Allah ya fi kowa ko ya fi kowa ɗaukaka, fiyayyen halitta, wane ne wane ne. To ina za a samu shi manzo inda shi kan kanshi ya ce shi fiyayyen halitta ne? Misali shi ya yi iddi'an wannan abin ko kuma kawai wani abu ne aka shirya misali aka jingina masa. To kaga wannan kuma yana buƙatan ai muraja'an bayanai na shi manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am.
Kamar ya zo a cikin hadisi wanda manzo sallallahu alaihi wasallam cikin littafin Makarimul Akhlaq na Tabarasi, haka nan kuma ya zo a cikin Biharul Anwar, kamar yadda ya zo a cikin Kanzul Ummal, manzo yana cewa ana adibullah wa Aliyun adibi.
Allahu akbar.
Yana cewa ni ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya tarbiyantar.
Allahu akbar.
Shi kuma Imamu Ali alayhi salam tarbiyana ne.
Allahu akbar.
To ka duba ga misali irin wannan bayanan da manzo yake faɗi, kenan wata khususiya ce wadda shi yake ɓanta da shi a cikin dukkan halittu na Allah subhanahu wa ta'ala. Annabawansu da manzanninsu, kan cewa shi tarbiyyar shi daga Allah subhanahu wa ta'ala ne kai tsaye. Hakan lokaci guda kuma janibin imamanci shi ma ishara kan shi kan cewa shi kuma Imamu Ali tarbiyyan shi ne.
Allahu
Kaga kenan ba wani wanda yake cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wa sallam wanda yake da irin wannan makami kan cewa misali shi tarbiyyan annabi ne.
Ƙwarai kuwa.
Na a duba a gani misali game da abin da ya shahi wannan tarbiyya din tun kamin a aiko manzo sallallahu alaihi wasallam da annabci.
Na'am.
Yake a gidan manzo kuma ya yi abin yarantan shi nan ya tashi ƙarƙashin ra'aya na manzo. Hakanan kuma a hannun shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, wanda ya nuna kenan kusan duk wannan rayuwa mai albarka ta kamin annabci da kuma bayan annabci, bayan manzanci, ta kasance kenan dukkan ta makaranta ce ga shi Imamu Ali alaihi salam, wanda wani shi bai samu wannan ba.
Na'am.
Kaga wanda faɗan manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sannan yana cewa a cikin hadisin da ya zo shi ma a cikin Sunanud Darimi, haka nan ya zo a cikin Tabaqatul Kubra, haka nan a Kanzul Ummal, shi ma yana ishara kan cewa ayyuhan nas, in ji manzo sallallahu alaihi wa alihi sallam, yana cewa innama ana rahmatun muhdatu. Ya ce ya ku mutane ku sani. Kaga nan wurin ba manzo yana mukhataba da musulmi ba ne. Ana maganar mutane ne gaba ɗaya. Ku mutane ku sani cewa innama ana rahmatun muhdatun, ni ɗin nan da kuke gani rahama ce wadda Allah subhanahu wataala ya zamanto ya ba mutane hadiya.
Allah.
Allah ya ba mutane wanda ya kamata ya zamanto sun yi istifada da wannan rahama ɗin. A tsawon lokaci mutane, mutum zai tambaye kanshi, to misali aka ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wani zai tambaye kanshi to ina wannan rahmat take? Ana ganin arna, ana ganin kafurai, ana ganin 'yan ta'adda, ana ganin wane ne ga da sauransu, to ina maganar rahama?
Haka.
To kaga malamai suna ba da ansa kan wannan, suna ishara kan cewa shi misali mutum shine zai bijiro da kanshi zuwa ga rahama, sai zamanto rahama ta shafe Amma in ya hana kanshi misali wannan rahama, ya nisance ta, Ba zai dace da.
Ita shafe shi. Ita ba ta dace ba.
To ka gani, ya ce kamar misali mutum da zai zo ya ce, likitan da zai zo ya ce ya ku jama'a, ga gidan likita nan da na gina, wannan gidan likitan duk wani likita ƙwararre za ku same shi a ciki.
Ahsantum.
Duk wani inji na binciken lahiyar mutane za ku same shi a nan, kuma za a muku hidimomi ne kyauta.
Kyauta. Ahsantum.
Saboda haka wannan rahama ce wadda aka baku. To kaga nan wurin duk wanda bai yi muraja'a ba,
Ƙwarai kuwa. Duk wanda bai je ba,
to kaga zai kasance kenan ya rasa wannan hidima.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
To kaga kenan wanda ko a misalin yau da kullum za mu iya ganin kenan Dole kana buƙatan ka bijiro da kanka ya zuwa ga rahama.
Haka ne.
Ka bijiro da kanka ya zuwa ga abu sannan ya zamanto ka tasirin wannan abin ya shahe ka.
Kwarai kuwa, bisa misali da kuka bayar gata malam.
Na'am.
Ai mutum baya sa ran to yanzu likita ne zai tashi je kwankwasa masa ƙofa. Kwan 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 ya ce baka da lafiya ko?
Ka gani?
To ya ce to sauran masu taya ni aiki, ku ɗauko min duk kayan aiki da injina duk ku kawo gidansa.
Dole kana buƙatan kai muraja'a. Kana buƙatan kai muraja'a.
Ahsantum, mutum na buƙatar ya je ne shi.
Sosan gaske.
Ahsantum.
Ya gani? To akwai kuma wanda ko da an yi muraja'an su ma ba su yadda ba.
Allah ta'ala ya saka alkhairi. Ka gani ko?
Kamar wanda misali Manzo sallallahu alaihi wasallam ya je misali Ta'ifa, ya je tabligi, suka jajjefe shi, suka yi jina-jina da shi.
Subhanallah. Subhanallah.
Ko da rahmat ta iske su ba su yadda ba.
Sun yi baya bai da ita.
Eh, sun yi ba. To kaga duk yana koma zuwa ga kenan qabil, ba daga muqtadi ba ne.
Kwarai kuwa.
Misali.
Ahsantum ga
Saboda haka sako na Manzo sallallahu alaihi wasallam yana da wannan abin nan ƙabiliyan na mamaye al'umma gaba ɗayanta da rahama da shari'a. Amma yana koma ga ita al'umma ne, misali ta yadda da wannan shari'an, tana son ta shiryu, tana son ya zamanto ta ƙaru da wannan koko.
Na'am. To gata malam.
Na'am, kamar lokaci ya mana, okay, to insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ta'ala ya amfana da mu cikin abin da muka ji.
To masha Allah, mun da aiki malam.
Insha Allah.
To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu ɗan takaita a nan, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za mu buɗe layin waya, masu kira za su iya kira, masu aiko da saƙonni za su iya aikowa ta WhatsApp sai mu karanta insha Allah. Sai ku kasance tare da mu. To insha Allah, Allah ta'ala ya saka wa masu begen ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je insha Allah ba tare da mun ja lokaci ba. Yanzu haka muna sanar da ku cewa layin waya yana buɗe, masu kira za su iya kira, kazalika masu aiko da saƙonni ta WhatsApp za su iya aikowa sai mu karanta insha Allah. Bari mu duba mu ga saƙonnin da muke tafa da su. To ga wata malam, akwai saƙon wani bawan Allah da yake cewa assalam, sunana Idris daga garin Suleja, jihar Niger a Najeriya. Ni ma abocin kallon Alwilaya ne, amma ina buƙatar a saka ni a group ɗinku na WhatsApp domin saukewa ko ganin shirye-shiryenku. Allah ta'ala ya samu dace. To insha Allah da fatan waɗanda suke kula da wannan fannin sun ji wannan saƙon. Sai saƙon malam, to wake bisa layi? Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Ahmad, sunana Muhammad Al-Amin daga fadan masoya manzon Allah.
To Malam Muhammad Al-Amin, barka da warhaka, ya al'amura, ya ƙoƙari?
Ina taya ku, alhamdulillah. Ya ijtihad?
To masha Allah, sannu ku da ƙoƙari.
Ya farin cikin mu kuma.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Kai mun gaisuwa da Allah wa Sheikh Harun.
To insha Allah malam na ji ƙwarai, insha Allah mun gode sosai.
Insha Allah.
Allah ya saka alheri.
Malam Ahmad, kuna ji na sosai?
Muna ji ƙwarai, bismillah.
Ok. To yau dai daga nan faɗin masoya manzon Allah muna so mu isar da a taya murnan mu ne ga jagoran musulmin duniya Ayatollah Ali Khamenei da kuma jagoran Hezbollah Sayyid Hassan Nasrallah da jagoran harkar musulunci a Najeriya Sayyid Ibrahim Yakubu Zakzaki.
Masha Allah. Da kyau. Da kyau. To masha Allah.
Muna fata Allah ta'ala ya karɓi ayyukansu, ya karɓi uzurinsu. Kuma Allah ya kai gaban manzon Allah.
Allahumma
Kuma muna taya sauran musulmin duniya ma murnan wannan wata na haihuwar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. To masha Allah.
Allah ta'ala kuma ya samu a cikin manzon Allah.
To amin da ma'aiki Malam Muhammad Al-Amin, mun gode ƙwarai.
Da Allah isar mana da gaisuwa kuma gun Arama Mustapha Garba, Mustapha Sa'id, Ustaz Jamil.
Allah ya saka alheri. Masha Allah.
Allah ya sama cikin.
To masha Allah. Insha Allah mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka alkhairi.
saka alkhairi.
Insha Allah muna godiya sosai sosai. Gata mana sai saƙon Malam Sa'idu Bomo Zaria ya ce assalamu alaikum Malam Ahmad da mai jawabi Sheikh Haruna Abdulsalam, Allah ya yi muku sakayya, Allah ya ƙara mana san manzo sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da iyalan gidan tsarkaka, ya ba mu cetonsu. Happy Maulidin Nabi naku a kullum, Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna godiya sosai, Allah saka alheri. Ina mu wake bisa layi?
Muhammadu Gwani ne ke sallama da ku.
To Malam Muhammad Gwani, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah. Aram Ahmad, ina gaishe ka sosai. Allah ka gaishe min da Sheikh Haruna. Kwanan nan mun yi kewan ku sosai. Ina buɗewa kullum bana ganin ku.
Allah sarki, haka. Haka, mun so mu sanar, Mun so mu sanar cewa
Allah ya muku da alheri, yawa. Malam Al'amin ya faɗa, ni ma dama zan faɗi wannan kalmomin suna zuciyata, to dai duk ya zama to ɗaya, ni ma na goyi bayan abin da ya faɗa.
Allah sarki.
Ya haka.
Masha Allah.
Kuma kamar ranar da wani yake cewa daga Kaduna ko yana cewa wai wani ya ji kamar mutum ya je maulidi aka bashi abinci ya ƙi ci.
Haka.
Wai yana tambayan ku, lalle kamar yadda kuka faɗa bai kusa musulunci ba, amma ba ladabi a cikin al'amarin. In abu dan Allah ake yin, in dan annabi ake abu, to ka tsaya a yi da kai. In dai ana yi dan annabi ne, to kar ka yi dan yanzu ka duba shugaban halitta shi annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk abin da ake in dan Allah ya yake yin sa, to shine a gaba. Yanzu wannan lokacin da ya ki cin abincin, bayan an gama cin abincin ka ɗauki 20,000 20,000 ka bi su. In ka zo sai ka tsallake shi, wallahi ya riƙe a baya har tashin kiyama. Ba zai manta da ka ba, kai akan makiyinsa ne ka ba da sauran 20,000 20,000 ka hana shi. To Allah sa mu gane, Allah gane da mu, Allah ya rufa mana asiri, Allah kare mu.
To amin, amin, amin malam.
Muna muku fatan alheri, madalla.
To mun gode ƙwarai, insha Allah. Allah ta'ala ya saka alkhairi, Allah ta'ala ya kara zumunci. Insha Allah muna godiya ƙwarai da gaske. Insha Allah, mun manta ne ba mu sanar ranar Laraba ba.
Laraba ba kan cewa
Mun so mu ce Alhamis da Juma'a babu program ne.
Sosai, haka ne.
To sai muka manta ba mu faɗi ba. Insha Allah sauran kwanaki duka akwai wannan shiri din in Allah ya yarda har zuwa ƙarshen wannan wata din za mu kasance tare da Sheikh Harun Abdulsalam zuwa rabin wata din. Insha Allah wani malamin zai ɗora daga rabin wata kuma insha Allah. Amma dai kwanakin Alhamis da Juma'a zuwa yanzu dai babu program din sai sauran kwanaki insha Allah. Insha Allah saboda haka gobe irin wani lokacin akwai in Allah ya yarda. To, Malam Sa'idu Bomo Zaria, mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Sai saƙon Malam Awwal Ibrahim Yobe ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Ya fama, ya jama'a. To da Allah kuna turo mana MP3 na waƙoƙin yabon Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da kuke sawa ko ta group ne ma, domin muna buƙatar su. Wassalamu alaikum, Awwal Garbi Guru, Yobe State." To insha Allah Malam Awwal, da fatan masu kula da wannan fannin sun ji saƙon Malam Awwal insha Allah. Muna godiya ƙwarai. Sai wani wanda lambarsa ta ƙare da 1096. To shi ya tambaye mu cewa ya kuke. To mun gode insha Allah, muna lafiya. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. To Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi bisa wannan ƙoƙari da kuke yi. Allah ya ƙara mana son Manzon Allah da iyalan gidansa, ya tarbiyyantar da mu da tarbiyyarsa. Ibrahim Ahmad. To Malam Ibrahim Ahmad, mun gode ƙwarai, Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya amshi wannan addu'o'i naku masu albarka. To, assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa. Muna godiya ƙwarai da gaske. Isar da gaisuwa ta musamman zuwa ga Malam Harun. To, na'am, wa ke bisa layi? Na'am, wa ke bisa layi?
Ni ne malam ne.
Assalamu alaikum.
Daga Ghana ni a kira.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi, wa ke magana?
Malam ke kira daga Ghana.
Malam wane?
Malam ke magana daga Ghana. Malam dan malam jikan malam.
To malam dan malam jikan malam.
Na malam dan malam jikan malam.
To sannun ku malam. To sannun ku dangin malamai.
Yawa, na tambaya, tambaya nake yi.
Na'am.
Tambaya nake yi ba, na ce ba.
Na'am.
A yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi
sallallahu alaihi wa
yake cewa wai a bashi alƙalami rubutu da ba bata bayan shara mata da aka kiya, daga baya ya kore su ɗin nan, sai da Ali yana wurin, yana wurin bayan sun tafi ɗin nan, manzo Allah bai rubuta abin ya ba Ali ba, ko da ya kore su kenan, shi magana ya kare.
Kuma na son sani mutuwar manzon Allah da wa da wa ke wurin manzon Allah ya rasu, a ina manzon Allah ya rasu. Tambaya na kenan. Allah malam, Allah kara mana lafiya. Allah sa mu dace. Assalamu alaikum.
To muna godiya ƙwarai, duk da cewa gata kamar muna bahasin maulidi ne ko?
Eh, na'am, ban san, ni ban ma fahimci tambayan ba. Kamar sautin shi na ɗan yankewa.
Eh, sautin sa yana yankewa, sannan ya yi magana ne dangane da waƙi'an wafatin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am, wa ke bisa layi? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, wa ke bisa layi? Ana jin mu kuwa? To da alama dai layin nasa ya shiga siratal ladhi ko? To yau gata malam, shi wancan bawan Allah kamar yana magana ne.
Mhm.
Na'am, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sunana Muhammad daga Zaria.
To Malam Muhammad, barka da warhaka.
Eh, ina jin ku ya shek.
Ya ƙoƙari?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. A rage sautin TV sai a ji mu ta waya. Malam Muhammad. To ko layin nasa ya yanke ne? To insha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hello? Salamu alaikum.
Na'am. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na'am, wa ke bisa layi?
Hello? Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke bisa layi?
Muna gaisuwa ga malam.
Masha Allah, malam na ji ƙwarai. To insha Allah, da alama dai layin sai a hankali.
Na'am.
To wancan basin da ya magana akai malam, basin wafatin ma'aiki ne sallallahu ta'ala alaihi wasallam, wanda ina ga an yi shi a ran 28 ga watan
Okay. Na'am, sallallahu alaihi wa alihi. An yi program ne. Okay. Haka ne.
Safar.
Okay.
So
Yana iya koma wannan bayanin kenan ya ƙara ji.
yawa in zai yiwu malamin da ya bugo daga Ghana ya koma zuwa ga basin da aka yi ranar 28 ga watan Safar, ranar wafatin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, sai ya ji
Kamar yana.
Salamu alaikum.
jawabi yadda ya kamata. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Arama Ahmad ya guri na sake dawowa, Muhammadu Gwani ne. Muhammadu Gwani na sake dawowa.
Malam Muhammad Gwani, barka da warhaka.
Nace da Allah Arama Ahmad, yawa Arama Ahmad, yadda zaka yi ba?
Na'am.
Ka riƙa sanarwa da mutane yawa da Allah yau abin da ake magana da a kansa shi a tsaya a kansa kawai.
Haka. Yawwa, mu ma gaskiya ne.
Yawa saboda kar a ɗauko wannan, aka ɗauko wannan sai a jirkita karatun.
Sosai kuwa, sosai kuwa.
Duk wanda zai tambaya, dan Allah duk masoyin annabi ne a tsaya akan abu kullum ka riƙa sanarwa yawa a tsaya akan abu abin da ake magana a kansa, yawa to ayi magana a kansa.
Ahsantum. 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 Yau a kiyaye maudu'i.
Yawa in aka ɗauko wannan ya bugo waya, wannan ya bugo waya ta nan nan sai a shafa abun a rasa inda aka dosa.
Haka haka ne.
Allah saka muku da alheri, Allah saka muku da alheri, na gode sosai.
Muna godiya ƙwarai malam.
Madalla, madalla.
Insha Allah.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara zumunci. Masha Allah. Ahsantum. To lalle hakan yana da gayan muhimmanci ya zamanto masu bugowa su in ko tambaya ne ko ƙarin bayani ne ya zamanto ya danganci maudu'in da ake magana a kai.
Mhm.
Yauwa, kamar wancan maudu'in na shahadar manzon Allah mu muna maulidi. Shi kuma ya tambayi batun wafatin ma'aiki, yauwa, da kuma abin da ya faru na cewa a bashi abin rubutu ya rubuta, wanda in ya rubuta ba
Na'am. Eh, harkan shahada wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi. Mhm. Na'am. Lallai yayi muraja'an wannan bahasin da aka yi insha Allah.
ita yawan al'ummar ta riƙe ba ta yi ba ta ɓata ba har abada.
Mhm.
To kaga yauwa.
Insha.
To insha Allah an yi shi ne kafin watan maulidi ya kama 28 ga watan Safar, insha Allah sai a bincika. Allah ya sa mu dace. Masha Allah. To insha Allahu, Malam Ibrahim, mun ji saƙon gaisuwarku kuma mun mika gaisuwarku zuwa ga Malam Haruna insha Allahu. Malam ya ji saƙonku, Allah ta'ala ya saka alkhairi ya ƙara zumunci insha Allah. To na'am, wa ke bisa layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da alama ta yanke ko? To da fatan za a sake kira insha Allah. To na'am, ga wata malam, akwai wani sabon da za a iya karawa kafin masu kira su kira.
Na'am. Na'am. Kenan kaman abin da muka ishara kan cewa wanda suna tambaya kan cewa misali shin akwai bayanai inda shi kan kanshi manzo sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa shine fiyayyen halitta. Mun ishara kan wasu hadisai, amma
Ga waya, ga wata malam, afwan. Na'am, wa ke bisa layi? Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To da fatan za a sake kira, kamar ba a jin mu kila. Insha Allah. To ga wata malam, ga sako daga wani bawan Allah wanda lambarsa ta ƙare da 1313.
Na'am.
Salam, ina gaida dukkanin ma'aikatan Alwilaya. Na'am. Na'am, wa ke bisa layi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ne Sufiyanu Abu. Ni ne Sufiyanu Abubakar daga Ghana.
Malam Safiyanu, barka da warhaka, ya ƙoƙari?
Na muna magana da Wilaya ne ko?
Eh, haka ne, haka ne.
To, ina gaida malam mai gabatarwa.
Masha Allah, muna godiya sosai.
Da shi kuma mai gabatar da bayani.
Masha Allah, malam na ji sosai.
Muna godiya. Allah ya saka da alkhairi.
Muna taya junanmu da zuwan wannan wata mai albarka na haifuwan fiyayyen manzon fiyayyen halitta.
Na'am, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allah ya muna alhairi, ya muna albarka, albarkacin wannan haifuwa.
Amin, Ya rab.
Allahumma amin. Allahumma amin insha Allah.
Allah ya sa kuma mutane suna ji ne da jiya irin na basira, ba saboda a durmuye wani abu, domin a gane gaskiya.
Ilahi amin. Haka.
Kowane mutum kuma idan ya ji gaskiya bai ji ba, a shi hakki ne na Allah ya tambaye, ya kama shi ya yi mai azaba, amma in baka gane ba shine wannan za maka wuziri.
Haka. Muna godiya sosai.
To mun gode Allah.
Insha Allah, Allah ya saka alkhairi.
Malam Safiyanu, Allah saka da alkhairi Malam Safiyanu daga Ghana.
Muna godiya.
Allah saka da alkhairi. Muna godiya sosai sosai. Masha Allah. Na'am. To yake cewa assalamu alaikum, ina gaida dukkanin ma'aikatan Alwilaya da dukkanin malamanmu da suke sanar da mu da abin da ya shige mana duhu da ma tunatarwa. Allah ta'ala ya saka muku da mafificin alkhairin duniya da lahira. Zan so ku turo min waƙoƙin Alhaji Mustapha Gadon Kaya da sauran mawaƙanmu na harka Islamiyya. Malam na Allah kusa na cikin group ɗinku, na gode. To insha Allah da fatan waɗanda wannan fannin ya shafa sun ji wannan saƙon. To muna godiya sosai malam wanda lambarsa ta ƙare da 1313. To ga wata malam, ina jin muna da minti 1 ko 2 kila.
Na'am. Kenan kamar yadda muka yi ishara game da abin da ya shahi wannan tambayan da zai iya wa zamanto mutum tambaye kanshi, shi akwai inda Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kanshi ya tabbatar cewa shine fiyayyen halitta.
Na'am.
Sai mu ce akwai cikin bayanan shi wanda ya ishara game da wannan.
Na'am.
Ina cewa misali, ana sayyidu wuldi Adam wala fakhra.
Na'am.
Ce ni ne shugaban Adam kuma babu alfahari.
Na'am.
Sannan kuma akwai inda ya ishara cewa ana sayyidu wuldi Adam yawmal qiyama wala fakhra. To kaga dun yana nuna kenan shine fiyayyen halitta kuma ba yana faɗi ba ne saboda alfahari.
Sallallahu alaihi
Sannan yana cewa ana awwalu man tanshaqqu anhu al-ard. Ni ne farkon wanda ƙasa ta tsage kenan idan an yi tashin alkiyama kenan.
Na'am.
Shine farkon wanda zai fito.
Allahu.
Sannan yake cewa ana awwalun nasi khurujan idza bu'ithu. Sannan kuma wa ana khatibuhum iza wafadu wa ana mubashiruhum iza ayisu. To idan mutane suka tashi kenan shine farkon wanda zai tashi. Haka nan kuma akwai kira ku.
Ga wata muna da waya insha Allah. Assalamu alaikum, wa ke bisa layi?
Assalamu alaikum. Na'am, wa ke bisa layi?
Malam Wangana Mubarak daga Zamfara.
Malam Mubarak, barka da warhaka, ya maulidi?
Malam Wangana Mubarak daga Zamfara.
To Malam Mubarak, ya ƙoƙari?
Hello?
Malam Mubarak, barka da warhaka.
Lafiya kalau wallahi. Lafiya kalau wallahi. Muna ma godiya daga wannan mashi, sannan kuma muna jin maranan wannan masiri na wallahi.
Masha Allah. Muna godiya sosai, Allah saka alheri, Allah ƙara zumunci, Malam Mubarak. Na'am. Masha Allah. To a gafarta malam.
Na'am.
Inda an samu wajen tsayawa.
Na'am, to kenan a taƙaice za mu iya ganin kenan ta hanyar ayoyin da muka karanta da hadisan da muka karanta na manzo sallallahu alaihi wasallam suna tabbatar da cewa shi manzo shine yayan halitta. Kuma akan asasan waɗannan khususiyat ne da Allah subhanahu wataala ya keɓe shi da shi, ya zamanto ya samu wannan matsayi din. Haka kuma littafin shi ya kasance fiyayyen littafi a cikin dukkan littafin da Allah subhanahu wataala ya saukar. Haka nan al'umma shi ta kasance fiyayyen al'umma, kasantuwan tana umarni da kyaukyawa kuma tana hani da mummuna kuma tana iman da Allah subhanahu wataala. To wannan kenan, da fatan dai Allah subhanahu wataala ya amfanar da mu cikin abin da muka ji insha Allah.
Wato muna godiya sosai. Allah ta'ala ya saka alkhairi.
Insha Allah. Muna godiya.
Insha Allah za mu yi sallama da sauran mutane sai kuma gobe insha Allah.
Insha Allah. Allah ta'ala ya kai mu.
To masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan zama namu na yau. A madadin Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam, ni Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.